Kwanan nan fa kana ji ake magana cewa wai shawara akan bankuna. Ya kai da ba za ka to shikenan, maslahar al'umma kake nema ko kuwa a maslahar kanka? In kai kanka ka zo gwamnatin, bari in ka zo sai ka zo da tsarin ka. Wannan shi nuna cewa sun zo za su shiga gwamnati ba manufofi, kuma dama alƙawarin da suka yi wa al'ummar jihar Kano da mabiya cewa za a ba da 100,000 mata tallafi, za a yi wane ne, duk zance ne a kafa gwamnati ne. In haka ne ko to ina za a samu damar da za a zo aiwatar da wannan abu?
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Da farko dai muna Allah subhanahu ta'ala godiya da irin damammakin da ya ba mu aka gudanar da gwamnati ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano da 'ya'yan jami'ar APC da suka kyauta mata zato muka yi nasara aka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna iya ƙuri'un da Allah ya bashi. Amma nan bai rige mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mu ce mun yi nasara ba, mun yi nasara matuƙa. Domin duba da yanayin yadda ita gwamnati take, an yi takara ne da mutumin da ya san gwamnati da waɗanda hangenta suke daga nesa. Shi yasa kaga duk manufofin da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo da su, da shi da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, sun zo da manufofi ne wanda al'ummar jihar Kano suka gamsu cewa mutanen da suka san me suke yi ne, kuma an shiga gwamnati za a yi gwamnati. To amma wani akasi wanda hukumar zaɓe wanda doka ta yi ta ta sahala cewa wata jam'iyya ce ta yi nasara. To amma wani abu ba zai bige mana gwiwa ba, kuma in gode wa ainihin masu ruwa da tsaki da shugabancin jam'iyya da suka ɗauki ragaman cewa a tafi kotu. Dama haka hakki yake. Da farko dai akwai hakkin 'ya'yan jihar Kano, akwai hakkin 'ya'yan jam'iyya wanda suka kasa suka tsare suka tabbatar da sun yi nasara wani abu ya bijiro. Dama ita siyasa haka take, duk lokacin da ka fito kana kyautata zaton za ka samu, amma wani yanayi dan ya zo to ba zai hana kuma ka koma gefe guda ba ka bi hakkinka. Wannan abu ne mai kyau. Amma ina son tabbatar maka cikin ƙudurar Allah jam'iyyar APC za ta yi nasara, kuma in mun je gaban kotu muna kyautata su da izinin Allah za a ba mu nasara, duba da yanayin hujjoji masu ƙarfi da muka kyautata zaton cewa wannan zaɓe yana da lam'a.
Wasu na cewa wai ko kamar kun yi sakaci ne an riga an sha ku basilla, ba kuma fahimtar ya zaɓen yake ba, kamar an je kotun ma wai kawai za a yi ta jan abin ne. Ya kake ganin haka?
To da farko dai kamar ni da aka yi harkar kotu na wato Halima Shamaki lokacin da aka yi wancan zaɓe na mai girma gwamna da ya nasara, ni Musa Ɗanzare da ni aka yi tun daga nan Miller Road a kotun Halima Shamaki, aka je Kaduna da ni, aka je Abuja da ni, duk da ni ake sauraron waɗannan shari'o'i. Na imani wannan kazan ba irin wancan ba ne. Na farko su da suka tafi kotu ma hujjojin da suke gabatarwa mu ne muka samu nasara kuma kotu ta tabbatar da mu. To wannan zaɓen da za mu je gaban kotu ina son tabbatar maka hujjojin da muke da su wanda suka nuna cewa za mu yi nasara. Ina son tabbatar maka alfarma Annabi Ramin an je gaban kotu za ka maimaita wannan zance ka tabbatar da cewa mu muke da nasara domin hujjojin da za mu kafa. Amma dai wani abu da kowa zai faɗi, in ka dubi ita kanta manufofin gwamnatin da aka zo, ai gwamnati ne wanda ta zo ta ba mutane tsoro. Gwamnati wanda in ka duba an zo an karɓe ta ko ana so a shigo ta ba tare da abubuwa na manufofi da al'umma za su gamsu ba. A an taɓa abu kai da aka yi ikirarin ka ci zaɓe kuma kana gefe guda kana za ka ba da shawara. Bayan ita kanta gwamnatin ta nuna baka ma san mulkin ba, abun bari ya zo kanka mana, ai dama ce.
Wai da gyara kayanka ne suke yi muku.
A'a, to ka gyara ka bai da tabbas kenan. Ashe baya tunanin zai yi gwamnan kenan. Magana ce ta gwamnati ce an ɗebo mutane waɗanda manufofinsu su ne su kansu waɗanda suka bi abin suka bi yan abu ya rima a sha kiɗa. Mutane wanda in sun zo gwamnati gobe za su yi kuɗi, kuma gwamnati ba haka take ba. A wannan gaba al'ummar jihar Kano sun gamsu cewa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bijiro da abubuwa yake samarwa jihar Kano abubuwa kuɗin shiga inda ake samun ma'aikata. Tun da ake gudanar da gwamnatin jihar Kano za ga ma'aikata suna samun damammaki da dama wajen harkar albashi. To amma wannan ya samo asali sakamakon gogiya. Amma gwamnatin da za a zo a riƙa cewa za a ba da shawara, bari in ya zo sai ka ba da shawara. Kwanan nan fa kana ji ake magana cewa wai shawara akan bankuna. Ya kai da ba za ka to shikenan maslahar al'umma kake nema ko kuwa a maslahar kanka? In kai kanka ka zo gwamnatin, bari in ka zo sai ka zo da tsarin ka. Wannan shi nuna cewa sun zo za su shiga gwamnati ba manufofi, kuma dama alƙawarin da suka yi wa al'ummar jihar Kano da mabiya cewa za a ba da 100,000 mata tallafi, za a yi wane ne, duk zance ne a kafa gwamnati ne. In haka ne ko to ina za a samu damar da za a zo aiwatar da wannan abu?
Wai idan aka tafi a haka, waye jagoran APC a Kano?
A kamar yayin aka tafi haka waye jami'a ka sauke gwamna ne? Kar ka manta ba duk wannan kaya da komar da ake sai 29 May fa wani za a zo a ce gwamnati kuma in ta faɗi mu da jam'iyyar APC muke da magabata, ana da gwamna, ana da abubuwa da yawa ga su waɗanda sun jagora. Sai ma an tambayi wane ne jagora. Ai tarbiyyar da ta ba mu mun yarda cewa kai girmama furfura ma ibada ce. Saboda mutumin da yake da dama kuma mun san cewa ga nan ai a bayyane yake. Saboda ina son tabbatar maka in ka ba a hankali bari tukuna a rantsar, in ma za a rantsar, in ma me za a yi, kaga jam'iyyar APC in ba ta yi nasara ba sai ka zo a yi laliban wane ne ma jagora ko wane ne. Amma mu yanzu muna da jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran mu, kuma ko mutum yana so ko baya so gwamna ne a yanzu. Saboda sai an jira lokacin wa'adin shi ya kare sai a bujuro da wani abu wanda za a zo a yi walawala.
Ana ta raɗe raɗin wai ku ne kawai kuke ta wannan kirarin na batun kotu, amma shi ɗan takarar ku tuni ya yi mubaya'a har ma an gan shi a Abuja ana cewa yana Kamun kafa ne batun samun wani gurbi a sama.
To gaskiya ban da wannan labarin, domin kasancewa na ni mabiyi wanda na zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na yi imani duk inda za a faɗi tashi da shi za a bi domin a ƙwato mana hakkin mu irin mu wanda muka zaɓa muka tabbatar cewa mun yi nasara. Amma dai in an zo da wani abu ana ta wani abu ba shi wannan wani, amma dai jam'iyya da ɗan jam'iyya, jam'iyya take da dama, kuma ga abin da magabatanmu da jam'iyya suka ce an tafi kotu. Sadaka in ma akwai wannan zancen ko babu, wannan barzance ne wani can yake yin sa daban. Amma dai ni ina so tabbatar maka jam'iyyar APC za ta ƙwato wa 'ya'yan jam'iyyar APC, don haka ma ta tafi kotu saboda sanin doka da oda, ba a yi abu da ka ba. Wannan shine kuma haka ya kamata, domin neman haƙƙi ba sakarci bane, abu ne wanda ya dace a addinance ma an yarda ka bi haƙƙinka.
Daga ƙarshe, me za ka faɗa magoya bayan jam'iyyar APC da watakila suke cikin damuwa da shi yadda sakamakon zaɓe ya kasance?
To da farko dai kamar yadda kake faɗe, ai mu daman jami'ar APC mutane ne nutsatsu masu yi wa junanmu fatan alheri da al'ummar jihar Kano. Abin da zan jawo 'yan jam'iyya shine su sani cewa maganan hamayya, mu da mun iya hamayya. Saɓanin su da hamayya in sun tashi suna yi bambancin da namu har da cin mutunci. Amma dai hamayya ce za mu yi ta, za mu fito mu yi ta ko mu faɗi kuskure, domin mun san ba su iya ba, ba za su iya ba, ko ba sa tambaya ko ba sa so su iya. Wannan dalili sa za ga ana barazana har wani wanda yake cikin jam'iyya ta hamayya wai riƙa cewa ba za a yi masa hamayya ba. Kwana kwanan nake jin Abdullahi Tanka yana maganan cewa wai in hamayya da wane da wane. To kai Abdullahi Tanka, ina hamayya take? Bayan ni Musa Dan Zaria iyayen gidanka ne a harkar rediyon nan. Lokacin da ka zo mana harkar nan zuwa muka yi mu koya maka, kuma an faɗa maka hamayya za mu irin taka wanda kuka yi karan batta da majalisar dokokin jihar Kano har aka je gaban kuliya, ba irin wannan za a yi ba. An yi wayewar da mu jami'ar APC za mu yi hamayya ne wanda za mu ce a gyara, illa iyaka abin da muke faɗa muku saɓanin mu mu da ku ba za mu yi kage ba ko ba za mu faɗa abin da ba haka bane. Amma babu wani wanda za ku yi barazana ku ce wai in yi hamayya ko kuna da wani hukunci ko wani abu ko dama da za ku ɗauka. Yanzu kamar kwana kwanan nan kwamitin da aka ba kai wancan bakanike na Madobi, wato ainihin tsohon bakanike kuma sadaka yalla, da aka baka umarni ko ka ɗauki rajin zaka tafi, wai kai zaka bibi maganganun kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso in an rantsar da ku inda aka bar me zaka iya yi? Bayan ya fi ka fikira, ya fi ka basira, capacitins da qualities duk ba iri ɗaya bane. Saboda ina son tabbatar maka mu a mazaunin mu ni na Musa dan Musa Ilyasu Kwankwaso ya yafi ƴaƴa a siyasance wanda za su yi hamayya da ku, amma shi in ka ji yayi magana ai Madugu ne zai magana domin shi ne sa'ansa a siyasa. Amma irin ku dai to ya bamu da ku, in ka ji yayi magana to lokaci ne, amma mu ba za mu buku ba, kuma za mu yi hamayya da ku kuma za mu yi nasara kan ku.